Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Babbar magana, halin da ake ciki a yanzu haka a ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu, kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan har ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne ko Mali ko kuma Burkina Faso, yana da kyau ka tsaya ka saurari cikakkun rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda wasu al'amura suke wakana a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso, wanda ya kamata a ce mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a kan hakan. Idan ba za ka manta ba, mai sauraro, a halin yanzu na san ka san ƙasashen nan guda uku da na lissafo, ka san cewa ƙasashe ne waɗanda suke kishin ƙasashensu kuma suke iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa sun kawo ci gaba a ƙasar tasu, Mali, Nijar da kuma Burkina Faso. A halin yanzu, mai sauraro, za mu kawo maka cikakkun rahotanni domin ka saurara ka ji yadda al'amura suke wakana tsakanin ƙasashen. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Mun gode. Babbar magana, labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo maka wasu rahotanni daga ƙasashen. Kamar yadda ka sani, mai sauraro, wasu al'amura da dama suna faruwa tsakanin ƙasashen a dangane da batun ƙungiyar da suka ƙirƙira, ma'ana ƙungiyar AES, wanda a yanzu haka wannan ƙungiya ita ce take riƙe ƙasar Jamhuriyar Nijar, take riƙe ƙasar Mali, take riƙe ƙasar Burkina Faso. Sakamakon yadda aka sani, mai sauraro, tun bayan ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS suka ƙirƙiri wannan ƙungiya wacce ake mata laƙani da AES. Kuma a halin yanzu mutane da yawa, duk wanda yake cikin wannan ƙungiya yana bayyana cewa Allah ya rufa wa ƙungiyar asiri, kuma babu wanda ya isa ya tona mata asiri. Sakamakon yadda maƙwabtan ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso suke kawo suka a kodayaushe a dangane da ƙungiyar. Muna fatan Allah ya ci gaba da tsare ƙasashenmu gaba ɗaya. A halin yanzu, mai sauraro, ga cikakkun rahotannin ka saurara, domin za ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Ci gaban da aka ce an samu a wannan gumurzun shine bayanai da aka riƙa samu daga al'umma na wannan yankin, wanda a da can baya babban matsala ce ake samu a wannan ɓangare.
A yau shine na ce ma yanzu ai ta nuna hili cewa sojojinmu ne suke yaƙi. A can ɗin in ka kuskura ka ba da rahoton, kai ka shiga uku. Akwai mutane wanda yau sun ɗauke uwansu diaspora wanda suke wajen Ghana, Togo, 'yan Nijar. Wasu sun zo sun ɗauke uwansu kai can. Limammai da dattawa da sauran amiru amiru, sarakunan su na can, duk wani mutum mai martaba na can sai da ta kai babu. A ɗauke su aka riƙa yana ɓoya, tunda 'yan ta'adda wani biyan aka faɗa su sai su zargu da cewar a mai gari kaza ne ko kuma wane ne. To yanzu babu wannan zancen, tunda ai akwai 'yan kore. Na gaya ma ƙasashen da suke zuba kuɗin da makamman da ake yaƙin su ne suka shiga cikin matsala, dole an ta'adda su shiga matsala. Kuma yau komun mu makoman mu a hannun mu, yau komun mu na ƙasar mu mu ne muke yi ba tare da umarni ba. Zakar nan wasu kadiri fa akwai shabar ta major wanda ya zo shiga aka hana shi lokacin sojin horon suna nan su kadiri. Shabar ta major ya zo shiga aka hana shi. Akwai group parliamentar na kaman abin da ya shahi tsaro na 'yan majalisa.
Kwamitin tsaro na majalisa.
Kwamitin tsaro na majalisa, 'yan majalisa suna ji na, in dai ba za su rihe ba. Sun taɓa tasawa daga asambile suka zo za su shiga wannan wurin, aka gaya musu daga nan za ku tsaya a kowane ba je ba, ƙasan mu ce. An yayin haka ba.
To wani abun yau an kauda shi, babu shi, to kenan dole ɗan ta'adda ya shiga uku. Kuma rahoto a yanzu duk wanda ya ba da rahoton kwana zai laya, tunda in ka ba da rahoton zuwa za a kare su. Dan aka ba da rahoton in suna nan arewa, na ce maka in aka yi arewa da su sojin a kowanne suke ce musu su komo sun yi gusu, ko kuma su komo sun yamma, to wurin yin yamma din suke zuwa su haɗa ko nakiya ko kuma a kai musu hari ta wani hanya wanda ba su tsammani. Haka nan aka riƙa yi. To yanzu babu wannan tsarin. Yanzu kurin kasan mu ce mu muke taya da kasan mu, sojin mu yaƙi ne suke saboda kasan mu. Abin da za mu yi wata Ubangiji Allah ya taimake su, Allah Ubangiji ya ba su sa'a, mu kuma al'umma na ƙasa mu ci gaba da kama musu da addu'a da kuma duk wanda ya kamata gudunmawa wanda za mu kama su su yi yayin yaƙin. Sannan ita gwamnati ta soji sun yi mu sanin sharin bindiga, sun yi mu sharin yaƙi su wannan sojojin. A dole su riƙa kula da 'ya'yan sojoji waɗanda suka rasa rayuwarsu a wannan hilin daga da wanda suka ji ciwo, a kula da su. Wannan kula za ta sa cewar a'a, shi sojin ko da babu shi to 'ya'yan shi suna rayuwa. Tunda ka san dai bayar za a yi ina can ina yaƙi, ku kuna gida kuna barci, a kashe ni, ‘ya'yana su shiga wata matsala, kuma wani ya ga wannan shi zai sa noki. To a kula da 'ya'yansu da wanda suka rasu da wanda suka ji ciwo da kuma duk abin da suke buƙata, tun da ransu ne suke samu muke barci, shi kuma rai ɗaya ne ba mai biyu, in karasa shi kenan.
Gaskiya. Madalla. Bari mu dawo bisa kan wani matsala kuma, shine matakan da hukumomin Nijar suke ɗauka na watan mai da kamfanoni su zama na mallaki na Nijar. Na baya bayan nan shine matakin da suka ɗauka akan kamfanin ƙasar Faransa cewa da Orano, wanda an soke lasisinsa, kuma ana son a mai da wannan kamfanin na Somair ya zamanto shine ke tafiyar da komi akan abin da ya shafi ma'adanan ƙarƙashin ƙasa, musamman da uranium.
Yo Zakari, yo ai wannan wani aiki ne wanda ya zama dole ne, wajibi ne, haka ne. Yo an aka bar Faranshi tana ɗaukan uranium ɗinmu, yo ta koma mana. Yo mun yaƙin banza kenan. Uranium ɗin namu duka abin da take ba mu a kowane kilo, abin da take ba mu bai wuce ta ɗauki jika 4 ta ba mu. Ita ke tace shi, kuma ita ke saida shi, kuma ita ke ba mu abin ta gara ma. Kuma an ta saida shi a dolar, kuɗin ne take zubawa mu a mamu sefa. Sharin wajen bala'i wajen uku ne Faranshi take mu bisa wannan uranium. Kuma ƙasa ƙasa kusan ƙasa fiye da 60 Faranshi take saida ma wuta da wannan uranium ɗin namu. Yau mu kuma muke jan wuta daga Najeriya wadda jiya aka yanke mu ita ma, su kansu suna tunanin bata ishe su ba. Su kuma suke da kamfanin sinadari na wuta da uranium ɗin ne ake. Yau wannan rashin adalci, in aka bar horon shi da uranium ɗin yaƙin banza kenan. Yau me muka yi kenan? Kenan duk wanda muka yi koma da banza. Tsakaninmu da horon shi kurin in tar mu ƙasa ne, ita ƙasa ce. A muna da kayan sai da ta zo mu yi ciniki ta siya, mu za mu ce kaza za a saida. Ba wancan tsarin ba. Zancen a bar ma faranshi ma'adinan mu ta ɗauka, mun yaƙin banza aka yaka na yau ta ɗauka yo da ma ba ba. Orano an ƙwace Imuraran wadda su so a tona ita ma a saida ma duk ƙasar da ka sani. Mu hada muka yi tsaye miki wannan abun ha. Su so su sa a kansu, mu ba biyan mu suka yi. Babu sojin da ya taɓa ba mu dala 2 wannan hayaniya da muke. Ba kuma mun kuma halo ba yaran su ba ne. Sun san da haka. Mu mun yi wannan abun saboda a'a zalunci wanda ake mu, a'a amma kakanninmu, amma kakannin kakanninmu, amma uwanmu, daga mu ya tsaya ka a cuci ɗiyanmu. Mu shine ho muke wannan koko da gani. A wai ba muna wannan koko ba ko dan suna soji ko kuma a'a suna burge mu dan a'a zancen da aka yi kurin horon shi tana cutar mu, kowa ya sani. Horon shi daga yanta wasu cutar mu, arzikin mu in ma wani iri ne. Duk ƙasar da take so ta zo mu zamna da yar ma zuwa gaba ma ba za mu yarda ba a rawa kwasa arzikin ana tayar shi. Abin da ake kera a can a kera shi a nan. Duk wanda yake son uranium din mu sai mu santarar ta wuta tamu ya zamanto muna da wutar kanmu, tunda ai makamashi arziki ne, kuma shi mana daga cikin yancin. Jiya da aka yi kudeta ba yankin ba aka yi dan ba nan wani. To yanzu cikin harkar uranium a'a sai an mu santarar na wuta namu na uranium. Uranium din mu ne wuta ake da shi, to a mu wuta da shi. A yi sarrafa wuta da shi, a cikin shi akwai taki wanda ake hudda wanda da shi ne Rasha suke wannan noman. Duk a cikin shi ne. Dole a nema ma 'yan ƙasa, ai ba iya raba ma 'yan ƙasa kuɗi. Me amma na iya nema musu alheri da dukiyarsu. Shine lokacin nan Tanji in da yake sai da wannan tan 35 na uranium, da su ne ake magani na uwa da ɗa kyauta. Da su ne ake tashi da sahi a ga an rage kuɗin petrol dala 4. Da wannan kuɗin ne na transaction na uranium wanda ya ce ma horanci sai an rinka ba mu tan 35. Amerika suke za su saye shi a yi kwanta ɗin ba a zuba shi cikin bitalmani ya kasa wannan kuɗin, da su ne ake magani na uwa da ɗa kyauta. Da su ne in azumi ya zo ke kiran duwan ya ce musu zai ka sukari tan kaza nawa ne kuɗin hawan shi, su waɗi ya biya su.
Ya kira 'yan kasuwa ya ce musu to zai ka tan sukari kaza ga abin da zai sayar shi. Da wannan kuɗin ne, tunda ba a iya raba ma kowa kuɗi kyauta. To mu ba wani abu ne da muke jira da su kansu sojojin, a'a. Wannan abu da muka yi, muna da arziki a ƙarƙashin ƙasa, ya to arzikinmu na ƙarƙashin ƙasa ya amfani 'yan ƙasa. Shine kokol, ba wani zancen ba ko ba magana soji bace a nan. Magana ce ta 'yan ƙasa. Arzikin ƙasa ya amfani 'yan ƙasa, mu shi yasa muka kama, ba mun kama ba ko dan suna soji ko kuma an yi kurta, ba shi ba ne zancen.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a dangane da yadda al'amura da dama suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Haka zalika kuma mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan yadda suke ganin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin take samun maƙiya waɗanda a kodayaushe ba sa son ci gabanta. Haka zalika kuma a ƙasar Mali da Burkina Faso su ma a kodayaushe suna fitowa su bayyana ra'ayinsu a kan wannan ƙungiya ta AES da kuma maƙiyan da ba sa son ci gaban ƙasashen nasu. A yanzu haka mai sauraro, babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ƙara haɗe kansu ya kuma ba su ikon ba wa talakawansu abin da Allah ya ɗora musu, domin kuwa ka san cewa nauyi ne sai Allah ya ba su ikon saukewa, domin kuwa kowa daga cikin ƙasashensu yana son shugaban ƙasar ya kyautata musu. Kuma ka san cewa mai sauraro, wannan halin da muke ciki a ƙasashenmu sai dai mu roƙon Allah ya kawo mana mafita akan wasu al'amura da suke wakana a ƙasashen namu. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa akan waɗannan rahotannin da ka saurara? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.